Ake buƙata a ɗakin miji. Alhamdulillahi, wannan garin namu da kewaye, kuma mun assasa wannan tafiya a Sardauna Local Government, Yorro Local Government, Lau. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Aliyu Muhammad, Amir na wannan mahaifa na wannan ƙungiya na wannan jiha ta Taraba. Muna godiya ƙwarai da gaske da jawabi da ya sanar mana. Saboda haka yanzu shi Naibul Amir na wannan tafiya shi zai zo ya zamanto MC na wannan guri a zaman yau. Saboda hakan yana kusa sai ya zo ya karɓi abin magana domin ya ci gaba da aikinsa. Da fatan Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسول الكريم. Muna masu gode Allah subhanahu wa ta'ala ga bakinmu wanda suka kawo mana ziyara a wannan gari, da kuma malumanmu wanda suka zo daga wurare daban-daban, da kuma shugabanmu, babban malamin mahaifinmu, a Sheikh Dr. Ibrahim, da kuma dukkan sauran wanda suka halarci wannan taro. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah kuma ya sa sanadiyan wannan program da za a yi ya zama sanadiyan shirya da mu da ma wayanda ma ba musulmai ba duka gabaki ɗaya. Kuma muna roƙon Allah ya sa albarka cikin wannan zama da za a yi. Babu shakka muna ji a jikinmu, kuma in Allah ya yarda akwai nasarori da za su biyo baya. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayan bayani takaitacce daga jagora na wannan ƙungiya na Muslim Youth for Peace and Awareness Forum, an umurce ni da na gabatar da malamin da zai fara buɗe mana wannan majalisi mai albarka. Shine a Sheikh Malam Haruna Yusuf, wanda idan aka ce Haruna Yusuf bai zai wadatar ba, sai an ce Baban Chinedu, amma a da. Babu shakka gwarzo ne sosai, musamman ma idan ka ji bayanin abun da ya ja ra'ayinsa yanzu, shirya na Ubangiji da taimakon Allah da ya samu a rayuwarsa, wallahi za ka yi mamaki. Domin shi malam a shekarar nan ya shirya bai tsarin kiɗe-kiɗe da zai da rawe-rawe ma zai kawo wani salon da ma sauran mawaƙan Najeriya mafiya yawa ba sa yi ne. Ya sayi kalangu, ya tara su, ya shirya sosai wannan shekarar. Har ya kira irin. To malam ya ce in bashi ya faɗa a bakinsa. Dama aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi, amma wa'azi a bakin mai shi ya fi daɗi, insha Allah.
A takbir! A takbir!
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato idan kuka duba ko tarihi da Ƙur'ani ke kawowa na mutanen baya, to yana kawowa ne don ya zama wa'azi ga mutanen gaba. Ko ya zama maka izina, ko ya zama maka wani abu da za ka koyi da shi. To ni ya taɓa wani guri da zan taɓa magana a kai. Abin da ya faɗa gaskiya, wannan shekarar, ko zama zan yi, okay, to ana gani, to shi kenan. Wannan shekarar, duk abin da na shirya wa kaina a wannan shekarar ba shi nake yi ba. A wannan shekarar, na san Rarara abokina zai ga wannan bidiyon. Yana zaune nake shiryawa, na ce to ni fa na daina zuwa guri a sa min CD a kunna waƙa na yi, ina binta ina mame. Ya ce me za ka yi? Na ce kalangu zan siyo, in ana kiɗa a gurin zan riƙa yin waƙa. A'a, ni ina shirya wannan, ban san abin da Allah ya shirya ba. Da mahaifiyata ta samu labari, to wannan kuma wato wani abu ne ga mahaifa da wato shi ma wani abu ne ya kamata su
Koyi akan 'ya'yansu. Tun da nake da mahaifiyata ba ta taɓa wani baki na magana abin da ba na alkhairi ba. Ta kira ta yi faɗa ta ce amma ina roƙon Allah ya zaɓa maka abin da ya fi wannan alkhairi. To kaga wannan shine addu'a da ya kamata a iyaye su riƙa yi ma 'ya'ya. Ni dai ban san zan faɗo harkar wa'azi ba, ban ma taɓa tunani ba. Amma da Allah ya tashi juya abin dare ɗaya, na kwana biyu ina kallo yadda ake wa addinin musulunci ƙarya, yadda ake ƙage a ƙaga wa addinin musulunci, abin na mun zafi. Waɗanda suke ƙagen ni ina da hujjar da zan tunkare su in rusa su, amma ina jin tsoro. Tsoron da nake ji, ashe waɗanda nake tsoron ashe su ne za su taimake ni. Malamai nake tsoro kar in fito in fara ce a'a kai ba malami ba. Shi nake ta tsoro da. Amma ran da na yi kukan kura, kawai na tashi da safe sai na ga wani ya mutu pastor, kawai sai na ga ya rubuta, ya sa hoton 'yan ta'adda da bindigogi, ya rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar da haka ya shigar da ta'addanci, ya shigar da addinin musulunci. Kawai raina da ya ɓaci ne kukan kura ce yau ko za a yi min takife ina kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya na duba na ga tunda ina da abin da zan iya faɗa in kare wannan abin, to ba ni da hujja na je gobe kiyama in ce a'a tunda ya san dan me ne. Da ke Allah ya dubi zuciyata da na zo na yi wannan abu, ni ba na yi don in ci mutuncin wasu ba, ba na yi don in ci fuska ga wani ba, na yi ne don na ga ana cin mutuncin addini na da annabi na, na zo ne in kare su. Allah sai ya ɗaukaki abin da ban taɓa tunani ba a rayuwata, ɗaukakar da ban taɓa tunani ba, ban taɓa kawo ta ba a rayuwata. Allah da ke shi ke da abin sai ya ɗaukaka abin. Malaman da nake tsoron za su yi atakin ɗina sai suka jawo ni a jiki suka ce a ci gaba. To, kaga wannan yin Allah ne. Wato wannan abin daga radda ne wannan, daga wancan azumi, daga radda ne wannan da'awatawa har yau ban ƙara waƙa ba, ban ƙara sha'awar waƙa ba. To sai na ce to ko waƙa da nake cewa zan yi a fili ba a stu ba, ba ana mun anshi ba, ko dai wannan tsarin ne Allah ya juya min da mahaifiyata ta yi min addu'a na dawo ina yi yanzu a fili ba ta fito wancan ba. To alhamdulillah, addinin Hindu ko addinin Buddhism ko Judaism na zo zan tare a wannan addini, wato in yi muƙabala da addinin Christianity, ba abin da zan iya. Kusan dalili? Yanzu misali addinin da na zo na makale a bayan shi, ba ni na goya shi ba, shi ya goyo ni na taho in yi rigima in kare shi, sai ya haska ni, ba ni na haska shi ba wallahi. Da na zauna na kalli abin, hasken da na samu ban taɓa samun irin shi ba. Addinin ne tsarkakakke, shi ne wanda yake da kariya, Allah ya ba kariya, ko an kawo dukan ba zai iso gare ni ba, addinin ya kare. Amma da akwai wata baraka a cikin littafin da na kare, in aka makota to sai a tuntsirar da ni. To amma a littafin da na zo in kare shi ne mai ƙarfin, ba ni ne mai ƙarfin ba.
Wannan shi na Mabera.
Yau misali ne na ɗauko addinin Hindu sai na ce masa a'a to ai ku yanzu gashi nan misali kun ba da dama ana yawo kamar tsirara tsirara. A cewa ai kuma kuna da shi in addinin Hindu ne. A addinin Hindu akwai addini inda aka ba da dama ƙarshen shekara domin wato kamar wani bauta ce ta ƙarshen shekara, an ba da dama daga ɗan shekara 50 abin da ya sama, wasu ma 45 abin da ya sama, za su yi tsirara ka kare addinin musulunci. Wallahi da addinin da ya shiga gaban ka, wallahi gani za ka yi kamar tirela ta iske keke. Wallahi haka za ka yi shi. To ƙarfin ba naka ba ne, na addinin.
Ba wa ɗalibai da aka yi.
Amma idan ka goyo wani addinin wani mai kama da laulawa, kai ka tun ka ƙarasa gurin za ka To wannan yana nuna musulmi cewar wato wannan wani abu ne da zaka ƙara riƙe addinin ka na musulunci, ka tabbatar da ba ka da wani abin da ya fi shi.
Ɗauki yara yanzu.
Akwai abubuwa da ke ta faruwa.
Ƙarfe 4 da yamma.
Za a ga misali kamar rikici, idan aka koma gefe sai a jeho mana a ce ai ga rikici nan, ai kuna fama da rikici a cikin addini. Wallahi idan ka karanta addinai, ka karanta addinai, ka duba addinin musulunci, har yau shaitan bai samu kwatar ɗigon abin da yake nema addinin musulunci ba. Amma zan ba ku san mun ce mu da awa da hujja, abin da za ka faɗa ka faɗe shi da hujja. Zan ba ku hujja.
Babban abin da shaidan ke buƙata a duniya ya haɗa ya ka haɗa Allah da wani, shine first riba ta farko da shaidan zai samu a kowane irin addini ne, ya haɗa ya ga ka haɗa Allah da wani, shine riba ta farko. Domin shi shaidan ya san wannan shine babban hatsarin da zaka faɗa. Idan kuka duba sauran addinai, wanda zan ɗan ce mai sauƙi-sauƙi shine a Judaism, shine mai sauƙi-sauƙi, wanda har yanzu zaka iya kiransu da monotheist, wato masu bin Allah ɗaya, amma su ma hargitsi ya shiga cikin harkar allolinsu. Amma duk addinin da zaka kawo, babu wani addini da ya tsaya ga Allah ɗaya. Allolin ma kullum ƙara hargitsa su ake yi. Yau a addinin Musulunci, da ɗan ɗariƙa, da ɗan izala, da ɗan shi'a, kai ko me kake bi, Allahnka ɗaya ne, ƙur'aninka ɗaya ne. Ba za a ce a'a, ga ƙur'anin 'yan shi'a ba, ga ƙur'anin 'yan ɗariƙa, ga ƙur'anin 'yan izala, ga ƙur'anin 'yan kaza. Ba ka da shi a cikin, babu wannan ƙazanta a cikin addinin Musulunci. To wannan kaɗai abin bugun ƙirji ne a yi proud da shi. Amma nan in ka duba gabanmu, wannan Bible da kake gani, wa'annan Bible ɗin, ni a gida ina da sun kala 40, kowanne bai yarda da kowa ba. Yanzu wannan Bible da ka gani, babu wanda ya yarda da wani. Wanda ke bin wannan, wanda ke bin mazhaban da suke amfani da wannan, yana da surori 73, bai yadda da wanda ke bin wannan ba. Wanda ke bin wannan bai yadda da wanda ke bin wannan ba. Abin nufi, yanzu wani zaka gani surorinsu, misali surorinsu zaka gani wani iri ɗaya ne, yawan su ɗaya, misali 60 60 suka ɗauko surar, amma a aya an zare wata aya, waccan aya mu ba mai da ita, mun zare ta, ba mu yarda da ita ba. Wannan wai masu ma surori iri ɗaya nake gaya maka, wa inda surori masu misali 66 books, wanda su ne suka fi yawa. To a 66 books ɗin nan zaka samu wata aya a can an zare ta, mu ba mu yarda da ita ba, waccan ƙaga ta aka yi. Wani kuma zaka samu an ƙara ɗora wasu ayoyin wa'inda ba su a wancan. Ba mu da wannan a cikin Musulunci, ba mu da shi a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani ne wanda Allah ya saukar mana, ba mu da wannan a cikin shi. To ba wannan kaɗai ba, mu Ƙur'ani da Allah ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi tun daga lokacin shi har yau da muke magana, wannan Ƙur'anin ne dai wanda aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ƙara ba, ba a rage ba har yau.
Ita kamata makaranta ce, ita Center for makaranta
Sallah wacce aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau idan da misali zai dawo duniya ya shiga masallaci, irin wanda ya bari ita zai ga ana yi.
ba ƙungiya ba, makaranta ce.
To wallahi ba wai magana ta abin nan ba, idan akwai Kirista na bashi wannan challenge din, ba ma lokacin shi Yesu Annabi Isa ba, ba ma lokacin sahabbansa ba, a'a, lokacin ƴan baya bayan su irin su church fathers ɗinsu, lokacin church fathers ɗinsu, kai hatta waɗanda suka ɗan ɓata, wanda muke ganin shi ya ɓata Bible, irin Paul, irin koyon wanda ya bari a Bible, in ya zo coci wallahi ɗora hannu zai a kuka, ya fashe da kuka, ya ce lallai abin ya wuce tunaninsa, an lalata abin da ya bari shi kanshi. Wa'inda suka lalata Bible ɗin ma suka zo suka gani abin da ake a coci, wallahi tallahi ɗora hannu za su yi ce an ƙara lalata musu. Har Yesu ya bar duniya, kai ko Paul har ya bar duniya bai taɓa gwaran an yi kwalan kwalan a cikin coci ba. Yau kiɗa shine kashi 60 ko 70 na abin da ake yi a cikin coci. Abubuwa da dama yanzu maganar Allah uku cikin ɗaya. Christianity ya fara daga Unitarian. Wannan duk wani historian na Christianity na duniya ya yarda da wannan maganar tawa. Ba ka iya canza ta, ko ba ka da abin da za ka canza ta da shi ba, in dai ba sabon littafi za ka kirkira ba. Christianity ya fara daga Unitarian ne, wato masu bin Allah da Unitarian, ya koma Binitarian, wa'inda suke ganin kai akwai Allah ƙarami, akwai Allah babba, wanda suka fara wannan tunanin. Saboda wannan aikin suna ga kamar ai Allah ɗaya ba zai iya ba. Waɗansu kenan da shedan ya fara saƙa mu irin wannan tunanin da na yi magana daga farko. Suna ganin a'a, to ai akwai wani ƙaramin Allah da babban Allah. So irin wannan abu matakin bai zo ba a samu haɗa Allah uku ba, hatta Tertullian wanda ya fara magana Trinity ɗin ma bai tsaida da Holy Spirit a matsayin Allah na uku ba, sai da aka zo shekarar 325 sanda aka yi Council of Nicaea, Sarki Constantine. Na yi challenge Kiristoci har yau, Kowa ya dai koma ya zage-zage, an kasa ƙaryata wannan maganar ta. Sai dai ka koma kai zage-zage, a'a ba wanda ya zagi Kirista ya ka zo ka ɗauko littafi ka kare wannan maganar da na yi, ka ce a'a bayan Annabi Isa ya tafi da shekara 325 aka ƙirƙiri Trinity ba. In kana da wani abu biblically a cikin Bible ko outside Bible, wani littafi da zaka kawo wanda ya tabbatar da tarihin an taɓa magana, an taɓa kafa wani abu na Trinity, Allah uku cikin ɗaya, tun daga lokacin Annabi Isa har zuwa tafiyar shi sama da shekara 325. Na yi wannan challenge ɗin, ka fito, ba ko baka neme ni ba, ka yi bidiyo ka nuna proof ka ƙaryata ni. An kasa hayi wallahi babu. Ko Vatican City ka je wallahi baka da wanda zaka ƙaryata. Da aka yi zo aka kaddamar da wannan Trinity, in na ɗauki abin yana da tsawo, zan yi muku yadda za a fahimta. An yi Council of Nicaea shekara 325 da tafiyar Annabi Isa. Aka zo aka yi Council of Apostle a shekara 370 da wani abu da tafiya Annabi Isa. Duk an kasa yadda za a saita bayan an buɗe Trinity ba. Wallahi an sata ta gagara yadda za a kare ta. Saboda na ɗaya, idan ka ce Allah ukun ne, to ka zama polytheist, ka zama mai bauta Allah na, ka zama pagan. Amma ya za su yi su kare kansu daga wannan magana Allah ukun ne? Abinda zai baka mamaki, Trinity fa gaba ɗaya Bible daga farkon shi har ƙarshe babu kalmar Trinity, babu Trinity a ciki. Yaya ɗan uwana zaka je kana addinin da abinda babu shi a cikin littafin da kake karantawa? Arnan Romawa su suka ƙago wannan addini domin suna da alloli da suke bauta mawa da rana. Suka yi God the Son, God the Father, God the Holy Spirit. Wannan God the Son ɗin, in ka duba da SUN ne na rana ake rubuta ma Jesus. A bayan Yesu idan an sa hoton shi, za ku ga lokaci suna sa wani abu na tambarin kamar rana ta zo faɗuwa a baya. Sai a yi mai sujada, rana suke wa sujada ba Yesu. Wannan abin na yi challenge Kiristoci, har yau ba wanda zai iya kare shi. Duk da akwai Kiristocin da sun tabbatar da irin wannan, wannan abin ya auku. Saboda baka da za kare, akwai shi a rubuce. Wannan God the Son ɗin bayan Yesu me ya kawo rana? Saboda suna ma rana sujada. Ku duba mafi akasarin hotunan, daga baya ne wasu suka riƙa hanawa a riƙa cirewa, saboda abin an zo ana faɗin gaskiya kai. Wasu da suka ƙara gane gaskiya abin yanzu a wannan, bari in faɗi wannan ƙarnin da muke ciki yanzu.
Kuma kar ka manta program ɗin diploma ne.
Yanzu a wannan zamanin na yanzu da muke ciki, wannan ƙarnin, duk duniya babu wanda ya kai Bart Ehrman sanin Bible.
Professional diploma.
Sanin Bible dai a duniya babu wanda ya kai Bart Ehrman. Kowa yake wannan duniya ce ta yadda a America yake. Da ya gama karance Bible ya kai ƙarshe, ya gama koyar da shi ya kai ƙarshe, ya dawo ce kai bai ga dalili ba kawai, duk wannan magana da ake maganar banza ce, ba inda ba Allah, ba maganar bautar Allah uku a cikin wannan Bible. Wannan Bible din abubuwa da yawa cikin historian da suka kirkira abin, ba magana Allah ba ce. Kai searching din sunan shi Bart Ehrman ka gani, yana nan da ran shi, ya koma ya zama atheist wanda bai da Allah ba, ya koma gefe, yana nan a America. Idan sanin Bible kake takama, baka isa ka kamo kafar shi ba. Abubuwan da ya faɗa akan Bible, abubuwan da ya faɗa akan Bible, baka isa ka zo ka challenge din shi akai ba. Ai Kirista ne, ba wai magana musulmi. Shi yasa muke kira ga ƴan uwan mu Kiristoci, duk abin da muka faɗa ku je ku bincika, ku tabbatar da shin wannan magana gaskiya ce ko ƙarya ne. Kai hatta Paul ɗin da ya ɓata Christianity, akwai abin da aka attributing da shi sanda ake rubuta Bible, wanda shi kanshi ba wasu abun ma ba faɗi su ba.
Kamar ƙarfe nawa ne?
Duk littafin Allah yanzu, kamar yadda na ba da misali da Alƙur'ani da aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin shi har zuwa yau. Bible littafin Allah, har yau muna tambayar Kiristoci, Gospel ana according to Matthew, Gospel according to John, Gospel according to Luke, duk wa'annan ina Gospel according to Jesus? Shi muke tambaya. Shi ake maka duk inda Alƙur'ani yayi maganar Bible, Injila, to ba fa wannan according to Matthew yake magana ba, wanda Matthew nan har yau ba a san ba marubutan nan duka guda hudun nan ba sunan iyayensu, ba a san inda suka ba wanda zai baka labarin wani isnadi, wato chain of narration ɗinsa a samu wannan gaji an san asalin shi, wanda duk marubutan masu gospel ɗin da kowanne tsada a cikin Bible guda hudun nan babu wanda ya san asalin su, unknown.
Eh, ina za wuce can.
To wai ba a tashi rubuta littafin Allah ba, Sai shekara 400 da tafiyar annabin. Shekara 400, ina challenging wannan ma challenging ne.
Ana adana shi zai yi karatu ne
Idan akwai wanda yake da yake da tarihin rubuta Bible wannan wanda ake amfani da shi bayan tafiya Annabi Isa da shekara 382 shine aka yi Council of Constantinople a Istanbul, Council of Constantinople, inda aka yi meeting din ba, inda aka yi wannan council din, gurin ya koma cibiya ce ta musulunci gurin.
similarities akan Christian ko kuma similarities Muhammad in the Bible, Muhammad in the Quran, sannan
Allah ya nuna masa ishara.
abun nan kuma
To Council of Constantinople ba he da aka gama zaman Council of Constantinople sannan aka yi Council of Canon.
Jesus in the Bible and Jesus in the Quran.
Canon shine wata kalma ce ta Greek, Koine Greek.
Ka fahimta? Muhammad in the Bible and Muhammad in
Asa akwai Greek, akwai Koine Greek.
Jesus.
Koine Greek shine wanda aka rubuta Bible da shi, Koine Greek. Kalma ce wata take nufin sanda, wato ma'auni. Ita sandan nan ana nufin idan za a yi zaɓen sarakuna, za a ce za a yi canon na sarakuna. Idan an zaɓi sarkin za a ce sandar ta nuna wani. Ba sandar ce a fili ba, kamar karin magana ne. Ana amfani da shi ne wurin zaɓen wani abu. Shi ne aka zo aka yi a Council of Canon wanda za a zaɓi littattafan da za a yi amfani da su a Bible. Gospel of Matthew, mabiyan Matthew ne suka rubuta littafin, su suna bi according to Matthew, suna yin ibada su da wannan symbol guda. Gospel of Mark, mabiya Mark ne suka rubuta, suke amfani da shi a zaman su na mabiya Mark. Gospel of John, balle ka zo kan wasiƙu inda za ka san cewar wato yamutsin da ke cikin Bible ɗin abun bai da daɗi. Wasiƙa ta wanda bai taɓa haɗuwa da Yesu ba, bai taɓa haɗuwa da Annabi Isa ba, Paul. Wasiƙar shi kawai da ya rubuta ta ninka magana Annabi Isa Yesu yawa so kusan kashi kusan 60 da wani abu. To ne da abu shi ba su ma taɓa haɗuwa ba. Yau da Yesu zai dawo duniya, ka miƙa mai Bible ɗin nan, wallahi in ya buɗe bai san abin da ke ciki ba, ɗaiɗai ku ne maganganun da zai yi su. Saboda bayan tafiyar shi ne wani abu ya faru aka riƙa rubutawa. Muhallin shahid, mu dawo maganar haɗa Bible. Littattafai wannan a an so na wannan, a tattaro na wannan, a kawo na wannan, a kawo na wannan, a kawo na wannan. Shine aka ce to a zaɓi waɗanda za a yi amfani da su a Bible. Bible dama kalma ce ta Koine Greek ita ma, wato kamar collection of books, a haɗa littattafai da za a haɗa na wannan littafi. Da aka zo a Council of Canon, an kawo littattafai, ana da littattafai wanda suke ƙarƙashin wato kamar Bible ɗin, wanda dukkan su kowane zaman Bible ɗin yake, wanda za a haɗa a Bible sama da 50,000 da wani abu. Amma duk wanda suka duba sai sun zaɓi wanda ya daidai da ra'ayinsu, saboda sun ƙirƙiri Trinity.
Ba damuwa gabatar da shi.
Shi yasa suka yi ƙoƙari suka matsi da ba su yi wannan ba ma da tuni asirin su ya tono.
Ka gaya min kawai zan rubuta dan ya rubuta.
Aka yi ƙoƙari aka tattare waɗanda za a tattare, aka riƙa duk wanda aka gani da wancan aka kame wancan aka ƙone.
Trinity
Idan an ganka kana bin wanda ba wannan layin ba, kashewa ake yi. Wanda na taɓa ba da reference ɗin. Dole sai ka bi wannan layin da shi sarki Constantine ya ƙirƙira, shi za ka bi dole.
Akan duk akan comparative
Da aka zo aka yi wannan, aka zaɓi wannan littattafai, aka zaɓi guda 66 a zaman canon ɗin da za a yi amfani da shi.
ne sakatare zai na West Africa.
Da bakwai, farko ma da bakwai ne. Akwai Gospel of Thomas, Gospel of Thomas, Gospel of Barnabas, Gospel of Mary Magdalene. Wai ina so nuna maka wani abu. Wa'annan kusan in ce maka su ne, su sahabbai ne na Annabi Isa. Kamar yanzu misali da zan ba da wayewa da mutane kai da abin da nake magana. Misali wanda mu ba hakan ba ne, ba ta taba, ba za ma ta ba, tunda ba ta taba faruwa ba. A ce ba a rubuta Alqur'ani ba daga tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu da shi kuma aka. Kun san mu bambancin mu da sauran addinai gaba ɗaya, ko da ba a rubuta Qur'anin ba dama akwai shi aka an haddace. To mu shi sa ko da an zo wani abu za mu samu matsala. To su babu, duk duniya har yanzu babu wanda ya haddace Bible a cikin Christianity, babu. Babu shi duk duniya har yanzu an kasa. To wai an zo za a rubuta yanzu, misalin da nake so in ba da shine sai a zo sai wasu suna bin koyarwa irin ta Sayyidina Abubakar, wasu suna bin koyarwa irin ta Sayyidina Umar, wasu suna bin koyarwa irin ta Sayyidina Usman. Wai sai a zo ana haɗa littattafan mabiya a wa'innan sahabban, sai a ɗauko wani a ce kai wannan fa akwai kalmar da ya faɗa ba ta yi mana ba. Misali akwai Gospel of Barnabas an ajiye saboda an ce no man born of woman can be a god, saboda an ce kawai ba wani ɗan da mace za ta haifa ta ya zama Allah. To kaga zai lalata musu aqidar su.
A ci amma ajiye wannan. Ya ɗauko na Usman a duba kai, shi ma ya ɓata mana harka, ajiye shi. Da Allah misalin da zan yi ba zan yi dan ɓata mana rai ba. Sai a ɗauko cikin misali na cikin waɗanda malaman mu na baya wanda ake ganin kamar wannan waliyi ne, wata wasiƙa da ya rubuta, ya ɗauko wasiƙa wannan waliyin kusa ta a cikin Qur'ani. Misali ba, wallahi haka aka haɗa wani. Duk inda wani wali zai rubuta abu, zai rubuta abin da ya kai na Sayyidina Usman, zai irin rubuta irin na Sayyidina Abubakar. To amma na Sayyidina Abubakar din an ce a'a, saboda an samu kaza. Wasiƙa Paul, wasiƙa ba ita ce aka tattara ta fi komai yawa a cikin Bible. Wasiƙa da ya rubuta ma Corinthians, wasiƙa da ya rubuta ma Galatians, wasiƙa da ya rubuta, ka je za ka gani ana duk wasiƙu ne aka to aka tattara aka haɗa su suka fi komai yawa a Bible. Wannan kaɗai ka zauna ya ishe ka sha gari, to wannan ai ba maganar Allah ba ce. To irin waɗannan abubuwan da aka haɗa Bible ɗin, rikici kuma bai ƙare ba dai. Waɗansu kuma suka ce kai mu fa wancan aka ware wayan aka ce sunansa Apocrypha. Ko da kai sai kai Apocrypha za ka aka ce waɗancan da ba mu yarda da su ba sunansa Apocrypha. Su ne kamar mu yanzu ka tattara hadisai ka ce waɗancan da'ifai ne, waɗancan sunansa Apocrypha, waɗancan da'ifai ne, da haka ba za a yi amfani da su ba, a kwakwace su a hannu. To irin waɗannan da'ifan da aka ware, akwai na ƙanin shi Yesu, James. James yake ko? Kan mata sunan. Ƙanin Yesu, James. Akwai Gospel according to James. Shi ƙanin Yesu ne. Da Yesu ya tafi, shi ne ya riƙe church na Galilee, garin su shi Yesu, shi ne ya zama Antioch, ke zaka ana Antioch. To Antioch ɗin kuma akwai Galilee. To shi ne wanda ya riƙe Church of Antioch, babu sama da shi a authority bayan tafiyar Yesu, kanin Annabi Isa, babu wani authority sama da shi. Kun san a tarihin Bible mu babu a Qur'ani, ta auri Joseph Carpenter, ta haihu da shi, ita maman Annabi Isa, ai maman Annabi Isa ta haihu da shi, suna da James. To shi kanin nashi da ya gaje shi a cocin, littafin shi sai dai ƴan maganganun shi aka ɗan tsunkulo kawai aka, amma littafin shi bai shiga cikin Bible ba.
Kawai aka ba su
Amma wasiƙar Paul ta shiga Bible.
ba sai ka ba mutum a hannu ba, ka ajiye mishi kawai.
To bayan nan wannan na da 66 book. Waɗansu sai suka zo suka ce a'a, za su ƙara, za su mai da nasu, su sun gano wasu da suke daidai, za su iya ɗora su su zama littafi mai guda 73. Ina ji ina mai 73 nan, kamar wannan ne ko? Okay, New Gothic wannan ne, gashi nan na Roman Catholic kenan. Yana da sura 73. Wannan na da sura 66. Akwai mai sura 81, akwai mai sura 80. Alhaji, wani irin abu ne littafin Allah? Ba Allah ne zai zaɓa muku abin da za ku yi amfani da shi ba, a ce wasu Romawa su za su zaɓa muku abin da za ku yi addini da shi. Jiya bayan mun yi magana da wani fasto da muka koma gefe yake cewa shi ma na abin yana ɗaure mishi kai. Serious, shi na ɗaure mishi kai. Serious, shi na ɗaure mishi kai. Kuma abin da zai baka mamaki shine mu ba muna yin wannan abin dan mu ci mutuncin Kirista ba. Don mutumin da yake cikin haske kana duhu yake ƙoƙarin jawo ka cikin haske, wala masoyin ka ne. Masoyin ka ne. Babu yadda za a ina cikin haske in ganka a duhu, in nemi jawo ka a haske, in ba ƙaunarka nake ba, sai in baka kai ta zama a duhu. Shi yasa mu a yawon da muke na wannan da'awa ba mu musulmi da Kirista ba. Mukan faɗa ko a wa'azin da muka yi jiya da shekar duk wannan kwanakin inda muka samu da akwai ɗan rikici tsakanin Kiristoci da Musulmi, mukan gaya musu, mu ce babu wani addini makusancin addinin Musulunci kama addinin nan irin addinin Kiristiyaniti. Su kuma Kirista mukan gaya musu duk addinan da ke duniya kaf babu wani addinin da ya yarda da Annabi Isa Yesu in ba addinin Musulunci. Dukkan su in ka haɗa kaf babu addinin da bai cin mutuncin Yesu sai addinin Musulunci. A Musulunci idan ka ce baka yarda da Annabi Isa ba, ba musulmi ba ne kai. Idan ka ce baka yarda da abin da aka sauka mashi ba, ba musulmi ba ne kai. To haka babu wata fitina ko wani tashin hankali ko wani fada ko cin fuska ko cin mutunci tsakaninmu da Kirista. Tsakaninmu da su shine su zo mu tare a tattauna domin a fahimci juna, amma ku fito da hujjojinku. Idan mun yi magana, magana ake ta hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma ba wai kai magana kawai shanci faɗi. Yanzu jiya na ga wani Pasto Yusuf ɗin nan ya shiga a cikin coci, Wani haikali ya a gaban wani haikalin su, wani na jan aya yana fasa da izgilanci, yana mata fassara ta izgilanci. Qur'anin yake fassara amma ta izgilanci. Abin ya ban da ce to ai wannan ashe dan ni da na bar drama ga wasu sabbin yan drama wasu. He da aya in ya haka sai ya karkace wa zakar yana ba abin yana he shi ma da misali nake muka ana wai da abin kamar drama, amma Qur'anin da suke ma wannan ina dagawa malami ɗaya faɗo mu a rai. Na ce to ina wasu saka kai kake tafsirin Qur'ani bil Qur'an, kai kake goyon bayan waɗannan mutanen, kana cewa zaman lafiya suke nema, yau ga Qur'ani ka fito kai kare wannan abin da suke yi. Yau ya kamata yau wannan bidiyon da suka fito suna wa Qur'ani rawa, ana wulakantawa, ana wani izgilanci da Qur'ani, tunda ka ce ka yarda da shi kuma shi ne kai standing a kai. Wa'annan mutanen da ka ce ba tashin hankali suke da ba wulakanci suke ma addini ba, to gashi Pastor Yusuf wanda muke gani yana ɗaya daga cikin manyan fastocin Arewa, ya ɗauki Qur'anin yana yi. Mu muna da ansa da za mu bashi, amma ta ɓangaren masussuka mu muke so misali, wallahi ba cin fuska ba, ko ban yi nan in zagi musu ko in gaya masussuka ta magana. A'a, tunda yana magana ne akan Qur'ani, wa'annan mutanen duk rigimar da muke yi tsakanin mu da muke magana akan masussuka, magana mu shine kamar yana goya musu baya ne, abin ya wuce kamata muna ganin kamar ya fito fili goyon bayan waɗannan mutanen kake akan abin da suke yi. Mu kana ganin kamar mu da muke zuwa muke cewa muke kare addinin kamar muna kai tashin hankali ne. To Qur'anin gashi sun zo suna mai izgili, bai kamata a yi kai shi. Muna tsammani ka fito ka ce to tunda mun ce mun kulla zaman lafiya ne, ba mu yadda ku yi wa Qur'ani wannan izgilin ba. Mu ba ma Bible izgili, sai dai mu faɗi abin da ba ka iya kare shi, in ka isa ka zo ka kare. Abin da ya kamata Pastor Yusuf ya yi, ya jawo aya ya ce musulmai in kun isa ga abu kaza da na faɗa, ba ka riƙa yin shi kamar waƙe kana wulaƙanci ka yi ka tafi ba, in an neme ka a zauna da kai a yi debate ka gudu, ba wannan za ka yi ba. A'a, ka fito ka ce to malamai ga abu kaza da Qur'ani kaza kaza da kaza, abu kazan nan ina challenge ɗinku akan kaza, in kun isa ku fito ku kare. Kamar kana faɗa ne da wasu sun riƙe kulki da kulake a hannunsu, sai ka je ka nemo, sai ka taro masu magazin. Ai malaman mu suke da magazin a hannu, ka taɓa Qur'anin ka zo ka challenge ɗin su ɗin wannan. Yawa mun kulake ne a hannunmu, na rantsa da Allah rana zai gane shayi ruwa ne. Magana muke saboda mu abin da yasa mun san ilimin Bible ne muka fito muke faɗa da ku, duk kulake ne kawai a hannunmu. Wa'annan malaman libarbar da magazin ne a hannunsa akan wannan gurin, ka taɓo Qur'anin ka ce ku zo ku zauna ku challenge akan Qur'anin. In Bible ɗin ne mu ka zo ka tare mu. Qur'anin da kake ma izgili ka ce masu malaman nan namu kaza kaza, ku zo na ina da challenge a cikin Alƙur'ani, ku zo mu buga. Malaman nan da ke ɗure da libarbar sun ma rasa inda za su harba, ya su harbi junansu, wani ya samu kafa wani ya bashi ɗau, balle ka fito to ka zo ka gwada. Ai na faɗi mashi na ce in dai an isa, mu wannan filin na malamai ne. Malaman namu tun da ka ce ai sun je Nijar, yanda masussuka yake tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, sai suka zo suna rusa Qur'ani da Qur'ani. Na gaya masussuka na ce ni wallahi da na bidiyo farko na ce ba ina challenge ɗinka ba ne, ni ba zan yiwu ina can ina fama da wa'ancan kuma in dawo cikin gida ga manyan malaman da suka san za su suke bugawa da kai, a ce ni na da ina magana ba, ni yaro ne. Amma sai suka mai da abin challenge ɗin da muka zo muke magana. Tunda suna da'awa sun ce suna yin bishara dole, kai kuma kana ritaya dole. Sun ɗauko kalmar ka ta ritaya dole, sun jona da bishara dole, sun ce kai masa ritaya mai ba su bishara. Muka ce ka fito ka kare wannan, ka barranta in dai matsayin musulmi ne. In dai matsayin musulmi ke wannan, ai musulunci ake challenge, ba magana ake a challenge wani malami specifically ba. Ko kana da rigima da wani malami, addinin ake magana. Kai masa ritaya dole, mai masu bishara dole. Kuma sun haɗa bidiyoyi sun fi 100 akan wannan. Na ce malam ka zo ka kare kanka akan wannan. Bayan wannan sun ce ka zo kana tafsirin Qur'ani bil Qur'an, su kuma sun zo suna rusa Qur'ani da Qur'ani, sun haɗa da naka da nasu sun jona a bidiyo. Sun ce kai tafsirin Qur'ani Qur'ani, mu muna a rusa Qur'ani da Qur'ani. Sai a jawo aya wai sai a kalli sama. Na ce to ku tari wannan abin kuna so a yi, ku zo a zauna a yi debate mana. Ku zo a zauna a yi debate. Sun je Nijar an tattara mutane an ɗaga wai ai su an aka gaya mutane cewar to bari ku ji abin da Allah Qur'ani ya faɗa akan Bible.
Bari a gaya muku abin da Allah Qur'ani ya faɗa akan Bible. Ya Allah da ya tashi zai magana akan Bible, wai da ya zo a tadan da Allah, ina son tuna wannan abin da suka yi magana akai. Alif lam mim, sai wace zalikal kitabu la raiba fihi. Wai idan Allah zai magana da Qur'ani ne zai ce hazal kitabu la raiba fihi. Wai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wai wancan Bible din ba shakku a cikin shi. Nace ku zo mana a haɗa tattauna akan wannan magana. A gurin hawa suna kamar suna ganin cewa eh, nace to ku je ma a ce gaske ne. To kun yarda da inda kun yarda da Allah da ya saukar da Alƙur'ani, kun yarda da wannan aya, kun yarda da wannan maganganun Alƙur'ani, to ai ba iya nan za ku tsaya ba, sai ku ci gaba da karatu, duk abin da aka faɗa ku yarda da shi. Sun zo suna tada mutane. To abin da nake magana shine kamar shi malam masussuka ne, ba wani challenge din shi, ina nuna mashi abin da kuskuren da yake a kai, da yake ganin cewa kamar in yana ganin a daidai yake, to ba a daidai ba ne ba, domin ga idon duniya ta nuna. Wannan mutanen sun jawo ayar Qur'ani sun mata mummunar fassara. Na ce a zo a kare, har yau sun zuwa su kare. Ya kamata mu yi makan mu faɗa. Yanzu an jawo matasa ana duk waɗanda muke challenge ga malaman Bible ɗin da muke yawo da su, duk inda muke rikici muke haɗuwa da musulmin da ya koma Kirista, kashi 99 ‘yan Kala Kato ne, daga ƙin hadisi sai su koma ƙin Ƙur'ani, sai su koma cikin Kiristiyaniti. Ka ɗauko su duk waɗannan apostle ɗin waɗanda suka koma Kiristiyaniti daga musulunci, duk ka ɗauko su, har su wannan fasto Mamman ɗin, fasto waye dai. Kwanan nan na haɗu da wani mai tsibirin gashi da na tattauna da shi, wallahi al'azima cewa shi annabi ne, kin sa gurin ne ma annabi ne shi, turo shi ma aka yi daga ƙin hadisi ya tafi Christianity, kuma ya tafi ƙin Qur'ani. To abin nufi shine ya za a zo a riƙa cusa matasa ƙin hadisi? Mu abin da muke gani practical ne, babu magana ɓoye-ɓoye, daga ƙin hadisi ake tafiya ƙin Qur'ani. Wallahi da an ƙi hadisi sai kaga an je an tafi ƙin Qur'ani. Duk waɗanda muke haɗuwa da su, mafi akasarin waɗanda suka bar addinin musulunci suka koma Christianity, daga ƙin hadisi ne, daga ƙin hadisi ne. To abin da muke magana shine yanzu wannan abubuwan da ake ya kamata malaman nan, idan dai dan Allah ake yi, muna magana ne, mutum zai iya ba da fatawa idan Allah kila yana akan, yana ganin shi daidai yake ko ba akan daidai yake ba. To idan har haka ne abin da na kira, to ga daidai ga matsalar da ake samu, a fito a kare ta. Har yau babu wani da ya fito cikin su ya kare wannan problem ɗin da yake faruwa. To shikenan kuma mu muna ganin irin wannan, duk da mu ba malamai ba ne ba wanda za su iya suke bugawa da su a cikin gida, tun daga sunan suna fama da su, an ce ma a zo a zauna, sun yi su zauna, kuma he mu shiru. Ai ba zai yi mu shiru ba. Gashi na gangaro lokaci ya To abin da muke dai magana a nan shine ƴan uwan mu kiristoci, ba ma yin wannan da mace wani mutunci. Abin da muke magana, a riƙa amfani da hujja. Duk abin da kasancewar mun faɗa a cikin Bible, mun yi wa Bible ƙarya ko a wannan abu, ka fito da hujja rubutacciya, wannan abin da ka faɗa ƙarya kake yi, kuke yi, ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa. A ni dama na taɓa ne daga ɓangaren tarihin kaɗan, idan na ce zan yi tarihin Christianity da babu ya mun kai gobe, mun kai jibi muna yi. Amma dai yanzu zan ɗaɗa tsuntsungulo ne domin a fahimci inda abubuwan nan suke da yadda ya kamata mata. Wallahi wallahi idan Allah ya yi ka musulmi kaɗai, to kai godiyar ka ma ba ta da iyaka, bai kamata ita iyaka ba. Kawai Allah ya yi ka musulmi. Ka duba yadda addinai suke a hargitse mal. Kwanan nan aka yi rikici akan Allah, Allah da Allah a India. A'a, wasu ne suke, wasu ne, wasu Indiyawa ne, akwai Allah da suke bi. Kun san akwai Allah Shiva, akwai Brahma. To irin wannan da ake bi, shi Allah Brahma yakan kawo gobara. Shi in an yi gobara shi ne akwai Allah da in aka yi ɓannan ruwa shi ake zuwa roƙa ya yi haka. Akwai wanda aka yi gobara in aka yi wa duk allolin suna da su da yawa, ba ina minimizing ne. To akwai wanda ake saboda shi ke kawo gobara, zuwa ake ƙarshen shekara sai a yi uwar shi da yayi, sai a cinna mata wuta, in ta ji zafin wutar ta hana gobara. To kwanan nan wata ƙungiyar ta fito kuma ta ce a'a, in ana ƙona ta ne take kawo gobara, mu ba mu yarda a riƙa ƙona ta. Wasu suka ce he an ƙona ta. Iya ka duba rikicin da shi take ƙara musu a cikin marabuwa Allah. Dan lokaci ya ƙure da na gaya muku kuma yanzu kuma tafiyar da ake a Christianity an yi ma Allah ku wallahi. To da idan Kirista kuna magana da shi, Kirista ko yanzu masu hankalin cikinsu, idan ya san cewa idan ya ce ka ce mashi waye yake ruwan sama, zai ce ma Allah.
Waye ke kaza? Allah. Wa ke kashewa? Allah ne. To sai wata aƙida ta ƙara shigowa sabuwa. Shi idan ka ɗaga kai sama, za su ce maka idan ka je sama babu wani Allah sai Yesu. Babu ganin su ko shi wannan azaman da wannan aƙida ya mutu. Babu wani Allah sai Yesu, an ma yi ma shi Allah ku. Alhaji, wannan topic ne mai zaman kanshi kawai da lokaci ya zo. Yanda Kiristocin nake so su je su sacin akan abubuwan da nake faɗi. Wallahi tallahi ina gaya muku, shedan yana cin galaba akan addinai, babu abin da yake cin galaba irin ya haɗa ku rikici akan Allah. To muna fatan Allah ya ƙara haɗa kan musulmi da musulmai gaba ɗaya. Waɗanda ba su gane ba daga sauran addinai, Allah ya ba su damar su yi bincike su gano gaskiya, ya ba su iko binta. Hada akir da wani, alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu Akbar. Ai Sheikh Haruna Yusuf, Allah ya saka da alkhairi, baban shi ne duwa da. To amma fa malumanmu suka ce ba mu ji kayi yaren Iyamuranci ba har ka sauka. Ko yanzu kai yaren ya tafi ne? To ba Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka mun so a ce an ci gaba da wannan karatun domin yadda ya ratsa mu. An ɗauko mana tarihin abun daga tushe, yanzu an ɗago abun an yi sama. Amma kuma yanzu babban malamin mu shi kuma yanzu an ɗago abun an yi sama an miƙa mishi. Babu shakka kamar lokacin da Malam Haruna Yusuf yake bayani akan Trinity, idan bai manta ba, lokacin da ina ga ranar Alhamis da muka shiga garin Daka, an samu wani pastor da ya zo zai kalubalance su. Sai pastor ya san Kur'ani, ya san Bible sosai iya gurgudo, don ya san tarihinsa da sauransu. To amma sai aka samu wani mabiyin shi, mabiyin shi ya ce babu, ya ce akwai Trinity a cikin Bible. Shi kuma malam ya ce babu Trinity a cikin Bible. Pastor ma shi ma ya ce babu Trinity a cikin Bible. Mabiyin shi kuma ya ce sama akwai Trinity a cikin Bible. Yau ga malami ga kuma ɗalibi, su karan kansu sun rikice akan littafinsu. Wala abin da ya faru a Daka kenan, sarkin Daka yana zaune a wannan wurin ne. Haka suka ringa rututtuwowa suna zuwa, kowa in ya zo da kunya kawai yake tafiya, ba hujja. To mala Allah ya saka mana da alkhairi. Kuma duk makwabtanmu Kiristoci, duk wanda sako yake isan mishi yanzu, ko da yana gani live a media, ko da kuma mic yana kai mishi, idan yana da tambaya, don Allah ƙofa yana buɗe, ya zo ya yi tambaya. Domin maluman nan sun fi bukatan ma a zo a yi tambaya fiye da kowane irin abu, kuma suna shirye, ko pasto ne ko wane ne, suna shirye da su ba da amsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, malaminmu na gaba, to a rage surutu don Allah. Malaminmu na gaba shine Malam Adam Aminu, wanda muka fi sani da Adamu Ashaka, wanda ritaya soja ne but no tire. Kullum ina ka je fito dawa, ina za a je dawa, kuma dodon su. Babu shakka malam gwarzo ne sosai. Yanzu haka ya fito, sai ran da Allah ya sa ya koma gida kawai. Muna roƙon Allah ya taimake shi ya kuma ba shi nasara. Sannan kuma muna ƙara sanar da 'yan uwa akwai YouTube channel na My Pap, ana buƙatar mutane su yi subscription na wannan channel ɗin domin ƙara ɗaukaka ayyuka na dawa. So sabili da haka, Malam Adam Amin Ashaka shi zai gabatar mana da karatu yanzu insha Allah. My Pap, Muslim Youth for Peace and Awareness Forum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most merciful, gracious, sustainer, master of the day of judgment, Thee alone we worship and we seek for help. Guide us to the straight way, to the way of those that you bestowed and visited your mercy, not the way of those that are to your anger. May the peace and the blessing of Allah continue shining upon all the prophets of God, from Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zechariah, John the Baptist, John, Jordan, Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Job.
Isaiah, and lastly to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the benefactor of mankind. My brothers in Islam and in Christianity, I greet you the best greeting of Islam, which is the greeting of all the prophets of God, which is the greeting of all the angels of God, which is also the greetings of companions of paradise. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am highly delighted to have been given this precious and this golden opportunity in order to sit before you to speak in the respect of religion of Islam. Sannan kuma kamar yadda zan ce malam ko mai gabatarwa ya yi bayani, kamar yadda kuka sani, mu ɗalibai ne na comparative, muna kira ‘yan uwanmu Kiristoci zuwa ga addinin Musulunci, amma muna amfani da Bible ta wurin kiransu saboda su Kiristoci ba su yarda da Ƙur'ani ba. Mu kuma a matsayinmu na musulmai, aikinmu ne duk hanyar da za ka bi ka kira wanda yake wajen Musulunci zuwa ga addinin Musulunci, so addini ya yarda ka bi wannan hanyar. In za ka kwana kana karanta wa Kirista Ƙur'ani da hadisi, ba zai ma saurare ka ba saboda bai yarda da shi ba. Amma idan ka yi amfani da Bible, za su saurare ka saboda abu ne wanda suka yi imani da shi. Kamar yadda za ku ga da yawa daga cikin malamai Ahlus Sunna sun karanta littattafai 'yan ɗariƙu da yawa, wayansu ma sun san littattafai fiye da wayansu malaman ɗariƙu, saboda su kafa musu hujja. He ka san mutum, he ka san me a gidan shi, sannan za ka iya fitar da shi daga wannan gidan. So daga farko zan an bani minti 30, sannan kuma Amir ya umarce ni in yi magana akan that is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama in the Christian Bible. Da gaske ne Bible ya yi maganar zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Qur'ani ya yi bayani? Ko what is the similarities, that is tsakanin ayoyin da suka yi maganar zuwa Annabi Muhammad da na cikin Bible? So kafin na fara, ina so zan yi amfani da minti 5 ko minti 6 a cikin lokuta na in yi wani ɗan tsokaci a kan waɗansu maganganun da Malam Yusuf ya yi akan abin da ya shafi 'yan Ƙur'aniyu. Ba zan iya mantawa ba, akwai lokacin da a nan Taraba, a nan Jalingo, mun tattauna da wani fasto, ba zan manta ba, a cikin nan Jalingo, dan da Amir ne ba na mai za su shirya mana inda za a tattauna. He pastor ya ce he dai a tattauna a cikin church ɗinsu, kuma kamar baya so a yi inviting ɗin mutane sosai haka. Muka je church ɗinsu muka tattauna da shi. So mun tattauna akan Quran and Bible, which is God words. Wannan shine abin da muka tattauna. Na kawo wannan pastor contradictions da yawa wanda suke cikin Bible, ayoyin da suka saba wa juna. Sannan na kawo mishi aya a cikin Suratul Nisa inda Allah ya ce: "Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera." Nace kaga wannan ayar tana nuna mana ko kuma tana tabbatar mana da in littafi daga wurin Allah yake, babu yadda za a sami ne tuƙa da warwara kamar yadda ake samu a cikin Bible ɗin. Saboda haka wannan yana nuna wannan Bible ɗin naku ba littafin Allah ba ne, an gurɓata shi. Da faston nan ya rasa yadda zai kare kanshi, maganar da ya gama ya ce ka yadda da hadisi. Ina da lokaci ana bidiyo akan abu, ya ce ka yadda da hadisi, nace na yadda da hadisi. Maganganun da yake so ya gaya mini, ashe jotin ya ɗauko laptop ɗin shi yake ce ai hadisi kaza ya saba aya kaza na Qur'ani ta saba hadisi kaza, aya kaza ta saba hadisi kaza, aya kaza ta saba hadisi kaza. Kai na fahimci wani abu, ko wannan pastor wallahi duk karatu masu suka ne a cikin laptop ɗin shi, duk karatu masu suka ne. Ina da fastoci guda uku muka yi makamancin irin wannan abu da su. Daga sun ma za ka kure sai su ce ne ka yadda da hadisi. Sannan muna tare da Malam Yusuf shekaran jiya, wani pastor, zan kira sunan shi Pastor Bawa, yake ce mini, ashe akan me yasa kuka sa musu suka a gaba?
Ya ce ya ga wai malaman Katsina na Ahlus Sunna wai sun kai ƙaran Masussuka wurin gwamna, wajen sakataren gwamnati a hana Masussuka wa'azi. Wai me yasa? Don kuma mutumin nan baya son rikici, yana son zaman lafiya, amma malamai Izala sun sa Masussuka a gaba. Eh, na ce da ne da bincike me ya faru, ba su kai ƙarar Masussuka a hana Masussuka wa'azi ba. Su sun nemi su zauna da Masussuka, ya ƙi a zauna da shi. Sun kai ƙarar shi wurin gwamnati ne saboda gwamnati ta sa shi ya zauna da su. Wannan shi ne, amma ba sun hana Masussuka wa'azi ba. Shi wannan Pastor Bawan da nake muke magana, shi nake tambaye shi, nace ina so in tambaye ka, me yasa kuka fi son Masussuka akan sauran malamai? Malam Yusuf yana da wani bidiyo a wayan shi, har na ce ka tura min bidiyon ma. Wani pastor ai ne ya jere ko? Wani Pastor Zaye, da yawa daga cikin mu mun san shi, bidiyo yayi yana cewa Kiristoci suna saka Masussuka a addu'a, su taya Masussuka da addu'a, an sa Masussuka a gaba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abu ya wai pastor yake cewa suna sa masu, wai musulmai sun sa Masussuka a gaba. He nake tambayar Pastor Bawa, bari ku ji. He na tambayi Pastor Bawa. Kaga inda a ce na san za mu yi wannan magana, Malam Yusuf zai dawo magana yan Qur'ani ne, da a kan ce na san za a yi maganar nan, da na fitar da recording din maganar da muka yi da shi, na yi playing ko da minti 1 ne a nan gudu. Kun san me ya ce min? Ya ce aja ga mu dole mu fi son Masussuka a kan ku. Ya ce kaga shi Masussuka ya yadda ya yi addini shi, mu yi addini mu. Shi Masussuka baya zagi mu, baya ƙaryata Bible, sannan kuma baya ƙaryata Yesu Almasihu. Yanzu ka duba kai asha, kuna da ya ƙauyuka, kuna yaudara ya ƙauyuka, kuna cewa Yesu ba Allah ba ne. To shi Masussuka ba ruwan shi da mu, ya yadda mu yi yayi addini shi, mu ma mu yi addinin mu, baya sukan mu. So wannan shine dalilin da yasa ko ga Kiristoci sun fi son Masussuka akan kowane malami a duniya. To tambayan da ya kamata mu yi 'yan Ƙur'ani a nan tambaya ɗaya ne zuwa biyu. Ƙur'ani ya soki Bible ko bai soka ba? Sannan kuma Ƙur'ani ya ƙaryata Allancin Yesu Almasihu ko bai ƙaryata ba? Ba Ƙur'ani ne ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryama ba? Allah ya ce the disbelievers of the high degree, those who say Christ Jesus the son of Mary is God or God is Jesus Christ. In kai da Yesu Allah ne, ko kuma kai da Yesu Allah ne, Allah ya ce ka kafirta. Ba Qur'ani ba ne ya faɗa? Amma kuna jin su masu suka suna karanta irin wannan ayoyi? Ba Qur'ani ne ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa ba? Kun taba jin masu suka suna karanta irin wannan ayoyi? Qur'ani ba shi ya karyata Bible ba? Ba Qur'ani ne ya ce fa walil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bi? Duk wannan ayoyi ba Qur'ani suke ba? Ba Qur'ani ne ya ce wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitab litasabu? Duk ba Qur'ani ba ne suka wayannan ayoyin Qur'ani ba Bible suke karyatawa ba? Qur'ani yana karyata Bible, ba mu muke karyatawa ba. So amma irin wayannan ayoyin, duk lokacin da mutum yake kan wani abu ko kuma aka haife shi abu, to idan ka ce za ka soki abu, dole zai tsane ka, kuma dole za ka yi faɗa da shi. So wannan shine babban dalilin da za ku ga Kiristoci sun fi son 'yan Ƙur'ani. Sannan magana da biyu, masu suka musulmi ne, Kiristoci suna faɗa da musulunci da musulmi. Ya zo ga wani ya tashi a cikin musulmi, yana kawo rabuwan kai a cikin musulmai, ko kuma yana faɗa da musulmai, to dan me ba za su so shi ba? Kai kana faɗa da musulmai yan uwanka, duk da awarka ta ƙare akan zagin Bukhari da Muslim. Duk research ɗin yan Qur'ani ya ƙare akan me? Zagin Bukhari da Muslim. Irin karatun da muke yi wa Bible shine irin karatun da sun masu suke yi wa Alqur'ani, suke yi wa hadisi. Ba zan gane ba. Wannan Bible din mun karanta daga farko har ƙarshe, different versions of the Bible. Na taɓa faɗa, waɗannan Bible ɗin ina ga I have 46 different versions of the Bible a gidana. Out of these 14, na karanta guda 18 daga farko har ƙarshe. Ba zan kun gane ba. Amma ina karanta Bible ɗin ne ba wai don in yarda da shi ba, ko saboda in samu hujjoji a cikin Bible ɗin wanda zan yi convincing ɗin Kiristoci su yarda da Islam gaskiya ne, tunda akwai gaskiya a cikin Bible ɗin. Ba zan kun gane ba. To tun da ba na karanta Bible saboda in yarda da Bible ɗin, kaga duk yadda zan karanta Bible zai wuya in koma Kirista, saboda dama tun farko ba na karanta Bible ɗin don in yarda da shi. Ba zan kun gane ba.
So wannan shine irin karatun da su masu suke wa hadisi. Dama can suna karanta hadisin ne saboda mai su kakano wa'yansu daga cikin hadisan, saboda kuma su karyata hadisin. Sai gana yawa hadisi irin wannan karatu, ya ba a yi ka gane hadisin ko ka yadda da shi? Ya ba a yi ka yadda da shi? So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa. 'Yan Ƙur'ani suna taimakawa Kiristoci da dama wallahi, sai kuma suna sa Kiristoci ba sa musulunta. Tun kafin Masussuka, ina na tun kafin Masussuka ya shahara da wannan da'awar nashi, ba zan taɓa manta ba, Kiristoci dama suna da fahimta, saboda su a fahimtar su Bible ya riga Ƙur'ani zuwa. Sannan kuma ya suke da fahimtar tun da Bible ya riga Ƙur'ani zuwa, su Kiristoci suna da fahimtar wa'yansu daga cikinsu, that is magabatansu, su ne suka rubuta Alƙur'ani. Da yawa daga cikin Kiristoci suna da wannan fahimta, amma ba su da wani proof. Sai masu suka yi zai ƙaƙalo wani hadisi ya ce ai Kirista ne ma rubuta Ƙur'ani. Ya Kiristoci suka ɗauki wannan hadisin suka riƙe ƙyamƙyam. Idan kana kiransu da Ƙur'ani sai to ai Ƙur'ani na kuma Kirista ne rubuta, to tunda Kirista ne rubuta mu ba za mu yadda da Alƙur'ani ba, da Bible ɗin ba mu yadda. Kuma the most painful part of it shine mutanen nan ba sa da'awa don su jawo wani zuwa ga addinin musulunci, ba sa yi. Ko kun taɓa ganin su suna da'awa ne? Kun taɓa tun da masu su ga yake waje, kun taɓa ga ya musuluntar da wani? Kun taɓa ga wani ya karɓi musulunci a wurin su? Kun taɓa ga suna zuwa suna da'awa suna kiran mutane zuwa ga addinin musulunci? So farkon musuluncin da ba a kiran mutane su shiga addinin su, ku da addinin zai zo kanku. Eh, ba sa kiran mutane su shiga da addinin musulunci. So wannan shine dalilin ne za ga akwai kyakkyawan alaƙa da kyakkyawan fahimta da soyayya tsakanin Kiristoci da 'yan Ƙur'ani. Kuma kamar yadda Malam Yusuf ya faɗa, da yawa daga cikin Kiristoci wanda suka rida 'yan Ƙur'ani ne. Wasu Umar Yusuf Yusuf. Umar Yusuf Yusuf, maybe wani sun ga muƙabulan da muka yi da shi, muna cikin muƙabula da shi saboda na kawo wani hadisi, ya gudu ya bar muƙabula, ya ce dan me ba shi bai da hadisi ba. Ka gani ko? So kai muka yi da idan na kira shi ya ce shi bai yarda da hadisi ba, dan me zan kawo mana hadisi? Na ce to Qur'ani ka yarda da shi? In ba da wa ba wai Kirista ce wai bai yarda da hadisi ba. Kirista wai ban yarda da hadisi ba. To ka yarda da Qur'ani? That is the question. Wallahi tallahi dukkan su wannan aqida ta Qur'ani ita ce daga nan suke fara kai su shiga me ya su shiga addinin Christianity. So wannan shine abin da yake faruwa, saboda haka Allah Ubangiji ya kare mana imani. So yan uwana, kamar yadda na faɗa, Amir ya ce in ɗan yi faɗakarwa akan abin da ya shafi annabci ko kuma zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Bible. Daga farko, kamar mu musulmai yadda muka sani ko muka yi imani, akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani wanda Allah yake gaya mana Annabi Musa da Annabi Isa da wa'yansu ma daga cikin annabawa sun yi magana akan zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahu fit tawrati wal injil. Allah ya ce those who follow the unlettered prophet who can neither read nor write, whom they found mentioned in their own book innahu fit tawrat. Allah ya ce an yi bayani a wasu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura wal Injil, sannan kuma a cikin Injila. In aka ce Attaura shine wanda ake kira Old Testament, na tsohon alkawari. A Bible ɗin Kiristoci tsohon alkawari shine koyarwar annabawan da suka zo kafin zuwan Yesu Almasihu. Shi kuma sabon alkawari shine bayanan shi Yesu Almasihu da kanshi. So da tsohon alkawari da sabon alkawari gabaki ɗaya akwai ayoyin da suka yi magana zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Qur'ani yayi. Amma ba zan taɓa tsohon alkawari ba saboda lokaci, ina da zan yi amfani da New Testament, that is maganganun da Annabi Isa yi. Kamar yadda Qur'ani yake gaya mana lokacin da Annabi Isa yake cewa ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Ya bani Isra'ila, Yesu ya ce, ya bani Isra'ila, O you children of Israel, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan, I am messenger of Allah sent unto you, musaddiqan, to confirm, lima bayna yadayya, which was before me, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmadu. And giving you a glad tidings of a messenger that will come after me whose name was Ahmad. Akwai wanda zai zo bayana, shi kuma wannan wanda zai zo din sunan shi Ahmad. Me yasa Kiristoci ba su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Duk wani Kirista ya yarda Yesu Almasihu ya yi bayani wani zai zo bayan shi. Amma kun san me za su yarda da Annabi Muhammadu ba? Suka ce a cikin Bible babu inda aka ce Muhammadu. Yesu ya yi maganar zuwa wani, duk wani Kirista ya yarda. Amma suka ce ai a Bible ba a ci ambaci sunan Muhammadu ba. To tunda ba a ji sunan Muhammadu ba, shi yasa su ba za su yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Yesu ya maganar zai zo ba. Ina so in karanto mana wayansu ayoyi daga cikin ayoyin Bible na New Testament, ya yi analyzing ɗinsu da ayoyin Alkur'ani, ya guji bayanin da suka yi. Abu na farko, mu dama Qur'ani ai bai ce mana, Qur'ani dama ai bai ce mana Bible ne zai magana zuwa Annabi Muhammad ba, ko ya ce mana Bible ne? Ya ce mana Injil, Injila. Sannan kuma Qur'ani ya tabbatar da me? Ya tabbatar da Allah ya ba wa Yesu dan ya ba wa Annabi Isa littafin, sunan littafin Injila. Amma Qur'ani bai mana maganar Bible ba. So matsalar da Kiristoci suka samu shine canza Bible da aka yi. Duk Kiristocin duniya sun yadda mutane 40. Yanzu wannan Bible ɗin shi ake kira King James. Shi ne Bible na farko wanda aka fara fassarawa daga Greek zuwa Turanci. Kuma Yesu Almasihu bai yi magana da Greek ba, asalin Yesu Almasihu ya yi magana da Aramaic. Ya yi magana da Aramaic. Wannan King James ɗin, King da Turanci ana nufin sarki, James sunan wani sarki ne na Ingila, King James 1611 shi ne ya ɗauki nauyin a fassara Bible daga Greek zuwa Turanci saboda mutanen shi ba sa jin Greek. Ban san ko kun gane ba, sarki na Ingila. So mutanen da suka fassara Bible mutane guda 40, gabaki ɗayansu 39 a cikin su Yahudawa ne, mutum ɗaya shine Dr. Luke, shine bakin fata, kuma dukansu babu Kirista a ciki. Biyan su kawai aka yi su fassara Bible. Ai sanda aka fassara Bible da Turanci, sannan aka fara samun Kiristoci bayan an fassara Bible ne. Ban san ko kun gane ba. Da aka fassara Bible ne aka fara samun Kiristoci. Kafin a fassara Bible, su wanda aka biya suka fassara Bible din suna jin Greek kuma suna jin Turanci, gabaki ɗayan su ba Kirista a ciki, kuma duk Kiristoci sun yarda da wannan. Ba san ko kun gane ba. Asali Yesu Almasihu Isa alayhi salam ya yi magana da Aramaic. Da aka fassara Bible daga Aramaic zuwa Greek, a Aramaic asali ana kiran shi Yeshua Isa, wannan shi ne sunan shi, ba taɓa kiran shi Jesus Christ ba. Yeshua Isa. Da aka fassara Bible daga Greek, daga Hebrew, daga Aramaic zuwa Greek, a Greek kuma ya aka kira shi Christos. Saboda asalin kalman Christos din lokacin a Aramaic shi ake kira Messiah, shi ne mu kuma Qur'ani ya ce Masih, dai da Turanci anointed one. So wannan Messiah shi aka fassara da Greek Christos. To da aka zo fassara Bible da Turanci daga Greek, wannan Christos din shine ya aka mayar da shi ne, ya aka mayar da shi Christ. Ba zan kun gane ba. Christos da Greek, Christ da Turanci. Shi kuma wancan Yeshua da Aramaic, da Greek, sannan kuma aka mayar da shi Jesus Isau, aka mayar da shi Jesus, that is da Turanci. So wannan kalma ta Christos, daga nan ne aka yi deriving na Christianity. The word Christianity was derived from the word Christ. A nan ne aka samu kalma ta Christianity. So shi yasa kalma ta Christianity ma kwata-kwata ba ta Bible. The word Christianity is not mentioned in anywhere in the Bible. Kalma ta Christianity kwata-kwata ba ta Bible. Amma an ambaci kalma ta Christians a wurare guda uku. In the book of Acts of the Apostles chapter 11 verse 26, Acts chapter 26 verse 28, and 1 Peter chapter 4 verse 16. An ambaci kalma ta Christians, amma kalma ta Christianity kwata-kwata ba a cikin Bible. Kun san me dalili? Saboda Allah bai sa wa addinin suna Christianity ba, sannan kuma Yesu Almasihu bai sa wa addinin shi suna Christianity ba, saboda bayan ya bar duniya ne aka samar da su.
Shi yasa kalma ta Christianity kwata-kwata ba ta cikin Bible. Ba zan ko kuna gane ba. Yanzu a misali a cikin Alkur'ani ai kalma ta Islam tana ciki, inna dina inda Allahi Islam, ko al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kaga ai kalma ta Islam din tana cikin Alkur'ani, ba wai musulmai ne suka sa sunan ba ko? Wajahidu fillahi haqqa jihadi wa taqwa ma ja'ala alaykum fid dini min harajin, millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl. So ga kalma ta Islam tana cikin Alkur'ani. To su Kiristoci kwata-kwata kalma ta Christianity kwata-kwata ba ta cikin Bible. Kuma the same thing, wannan kalma na Bible shi ma ba a cikin Bible. In ka duba Bible daga farko har ƙarshe, kalma ta Bible din ba a ciki. Saboda Bible ɗin nan, kalma ta Bible ba turanci ba ne, is a Greek word. Da Greek, idan aka ce Bible da Greek ana nufin littafi, kowane irin littafi ana nufin Bible. Ba zan ko kare ba. To shi yasa da aka rubuta, tun da yaren daga Greek aka wallafa, da aka rubuta Bible kawai aka sa Holy Bible. Amma in ka karanta Bible daga farko zuwa ƙarshe, kalma ta Bible baya cikin littafi. Saboda me? Saboda Allah bai ba wa littafin suna Bible ba, kuma Yesu Almasihu da yake raye bai sa wa littafin sunan Bible ba. Unlike glorious Quran, Allah ya ce Ar-Rahman allama al-Quran. Kun ga Allah mai rawa shine mai mamallakin wannan Al-Qur'ani. In kana karanta Qur'ani za ka akwai wurare da yawa inda ake ambatan Qur'ani, Qur'ani a cikin Al-Qur'ani. So shi Bible ba haka abu yake ba. So wannan shine dalilin da yasa an canza Bible. So shi ba yanzu idan za ka karanta wannan Bible ba za ka suna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma idan Kiristoci za su yi analyzing din ayoyin, za su ga ayoyin suna magana ne akan zuwan Annabi Muhammad. Yadda kuma Allah ya describing din Annabi Muhammad a cikin Alkur'ani, haka Bible yayi. Bari in ba mu misali. Daga cikin ayoyin da suka yi maganar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akwai John chapter 14 verse 30 of the Revised Standard Version. John 14:30. Kun san me ayan nan ta faɗa? Yesu Almasihu ya ce wa mutanen shi, ya ce, "I will no longer talk much with you because the ruler of this world is coming." Ya ce ba zan yi magana da yawa da ku ba saboda mamallakin duniyan nan yana zuwa. Kaga da turanci in kace something, in kace is coming, is a future tense, zai zo nan gaba. Kun ga wannan aya tana nuna lokacin da Yesu Almasihu yake magana, shi wanda zai zo din fa baya nan a wannan lokacin, tunda ya ce is coming, yana zo. Muna tambayin Kiristoci, who is the ruler of this world? Wane ne wanda Yesu Almasihu ya ce zai zo kuma ya zo shine mamallakin wannan duniya? Dukkan annabawan Allah gaba ɗaya, daga kan Annabi Adam har kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu manzo guda ɗaya wanda Allah ya ce ya aike shi ga mutanen duniya gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira walakinna aksara nas la ya'lamun. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dukkan annabawan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne aka aike shi ga duk mutanen duniya. Amma Yesu Almasihu ko Bible ko ba duk Bible babu aya ko ba ɗaya inda Yesu ya ce an aike shi ga mutanen duniya gaba ɗaya. Duk Bible babu. Amma akwai ayoyi da yawa a Bible inda Yesu ya ce shi kawai an aike shi ne zuwa ga mutanen Bani Isra'ila. Kamar yadda Qur'ani ya ce wa rasulan ila bani Isra'il. We have sent Jesus Christ as a messenger only to the lost sheep of the house of Israel. Kawai mun aike shi ne zuwa ga batattun tumakin Bani Isra'ila. Kuma the same thing a cikin Bible, in ka karanta in the book of Matthew chapter 15 verse 24, Yesu da kanshi ya ce, "I was not sent but only to the lost sheep of the house of Israel." Ya ce ni fa ba a aike ni ba face zuwa ga batattun tumakin Bani Isra'ila. Kuma the same thing in the book of Matthew chapter 10 verse 5 to 6, when Jesus Christ lokacin yana so ya aiki sahabbai shi su je su yi wa'azi, to ya yi addressing din su. Yanzu idan malami zai aika almajirai su su je wani gari su yi wa'azi, ai zai addressing din su kafin su tafi ko? So haka Yesu Almasihu ya yi addressing din su. Bible ya ce Jesus Christ addressed them and he said unto them, "As you are going, go not into the way of the Gentiles, enter no any house of Samaritan, but go only to the lost sheep of the house of Israel and preach my gospel to them and tell them that the kingdom of God is at hand. Go not into the way of the Gentiles, enter no any house of Samaritan." Kun san su ake kira Gentiles?
Idan aka ce Gentiles da Turanci, from dictionary point of view, Gentile mean non-Jewish. Duk wani ba wanda ba Yahude ba is a Gentiles. Idan aka ce Samaritan, ana nufin kamar at that time wayansu mutane, kamar a ce babanka ba Yahude ya auri mamarka ba Yahude ba, su ake kira mai half caste ko? Jesus Christ said, "Don't even go to them. Go only to the lost sheep of the house of Israel and preach my gospel to them." Sannan in the book of Acts of the Apostles chapter 11 verse 19, Bible ya ce, disciples of Jesus Christ, Cephas and Antioch, are outside the Israelite preaching the word of the Lord Jesus Christ to none but only to the Jewish. Idan suka samu mutane a tare, za su duba Bayahude, ya su kira shi gefe, ya su mar wa'azi, su gaya mar saƙon da Annabi Isa ya faɗa. Sannan the same thing in the book of Luke chapter 22 verse 30 and in the book of John chapter 17 verse 9, Yesu ya ce, "I am not praying for the world, but I am praying for those that you give me inside the world." Ya ce ni ba na wa duniya gaba ɗaya addu'a, kawai ina yi wa wa'yansu ne, wa'yansu mutane a cikin duniyar da wanda Allah ya mallakar ne. Wallahi tallahi duk Bible babu aya ko ba da inda Yesu Almasihu ya ce an aike shi zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, babu. Amma muna da ayoyi da yawa inda Yesu Almasihu ya ce an aike shi ne kawai zuwa ga mutanen Bani Isra'ila. So shi na wancan ayan da Yesu ya ce, "I will no longer talk much with you because the ruler of this world is coming." Ya muka ce wa Kiristoci, ruler of this world is talking about the coming of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya suka ce ai Yesu bai ce Muhammad ba. Saboda haka bai ba za su yadda ba. So in the book of John chapter 16 verse 7, Yohana Sura 16 aya 7, bari ku ji me Yesu ya fara. Yesu ya ce, "Nevertheless I tell you the truth. It is your advantage that I should go away. If I go not away, the Comforter will not come unto you." Ya ce bari in gaya muku gaskiya. Ya ce ya fi muku alkhairi ni Yesu ba kawai in tafi, dan in ban tafi ba wannan mai taimakon ba zai zo ba. Idan ka karanta in King James Version of 1611, shi ne ya kira shi da Comforter. "Nevertheless I tell you the truth, it is your advantage that I should go away. If I go not away, the Comforter will not come unto you." Sai Kiristoci suka ce to su ba su yarda da Annabi Muhammad ba saboda Yesu ya ce Comforter. So a nan ya muka ce to yanzu bari mu tambaye ku, Yesu Almasihu ya yi magana da Turanci ya ce Comforter? Duk Kiristan duniya dole ya ce a kowa yadda Yesu bai yi magana Turanci ba. Ai yanzu Bible din Turanci ne ya ce Comforter. Bible din Turanci ma King James Version ne ya ce Comforter. Idan ka karanta wannan Bible din John 16:7, kun san me ya faɗa? Ya ce, "Nevertheless I tell you the truth, it is your advantage that I should go away. If I go not away, the Counselor will not come unto you." Wannan ya kira shi Comforter, wannan kuma ya ce Counselor. Idan ka karanta Revised Standard Version, gashi nan, ina Revised Standard Version? Idan ka karanta Revised Standard Version kuma shi ne ya faɗa. Ya ce, "Nevertheless I tell you the truth, it is your advantage that I should go away. If I go not away, the Helper will not come unto you." Wannan shi ne Revised Standard Version, shi kuma ya kira shi da Helper. Ba zama kuna ganewa ba. Sannan the same thing idan ka karanta Good News Bible, shi kuma ya ce, "Nevertheless I tell you the truth, it is your advantage that I should go away. If I go not away, the Advocate will not come unto you." Ya kira shi da Advocate. Wannan ba duk Bible na Turanci ne. To bari ku ji mai Bible ne Hausa ya faɗa. Shi kuma Bible ɗin Hausa, John 16:7, da Yohana Sura ta 17 aya ta 7, ya ce ina da Bible na Hausa ya ce gara muku in tafi, idan ban tafi ba mai taimako ba zai zo ba. To Bible ɗin Hausa kala biyar ne. A wani Bible ɗin Hausa kuma ya kira shi da Ruhu Mai Tsarki a wani Bible ɗin Hausa. Idan ka karanta a Bible na Larabci, bari ka ji mai Bible na Larabci ya ce, "Lakinni aqulu lakum al-haq, innahu khairun lakum in antaliqa, li'annahu in lam antaliq la yatikum al-mu'azzi, walakin in zahabtu ilaykum." Bible na Larabci kuma ya kira shi da mu'azzi. Ba zama kuna ganewa ba. Idan ka karanta Bible na Fulatanci, ina ga ban zo da shi ba ko? Shi kuma Bible na Fulatanci ne ya ce, mi woodi haalaji ɗuɗɗi ɗi mbi'ay mami, a waɗa hoosiki ɗi jooni to Jemirawo wari. Bible na Fulatanci ya kira shi da Jemirawo. Idan ka karanta Bible na Yarbawa ya kira shi da Oluturu. In ka karanta African Bible ya kira shi da Trosta. Zulu Bible ya kira shi da Untubuzim. Idan ka karanta French Bible ya kira shi da Paraclet, that is French Bible.
Idan kuma ka karanta asalin Bible na Greek, shi kuma ya kira shi da Parakletos. Idan ka karanta asalin Bible na Hebrew, Bible na Hebrew da muka tattauna da Pastor Benjamin ya zo da shi, ya karanta da kanshi, pastor ne ya karanta, duk wanda ya buga abu da shi ya gani me ya kira shi? Ya kira shi zikin Muhammadin, hipkomi mantakim zikin Muhammadin, zikin Muhammadin. Pastor ya ce ai zikin Muhammadin ba Annabi Muhammadu ake nufi ba, wani abu ake nufi. Ya dace to yanzu muna son mu yi kanmu adalci. Qur'ani ya ce Ahmad, kun ce ba ku yadda ba saboda Yesu bai ce Ahmad ba. Yanzu gashi ba an fassara Bible yare 2,300 da wani abu, kowane yare da sunan da ya kira abun da zai zo din daban. Su dai sun san Yesu ya magana zuwan wani ko? Amma yanzu wannan da yake nuna mana duk duniya yanzu the name has already lost. Ka gane ba? No one can tell you the exactly statement that from the lip of Jesus Christ. Kun gane ko? Eh, na ce to Kiristoci, yanzu idan muna so mu gane me Yesu yake nufi, kada a yi amfani da suna wurin gane shi. Ai banda kiran sunan, ya yi describing din annabin da zai zo. To yanzu mu ajiye maganar suna a gefe tunda sunan ya bata. Idan ka ce ka da composer, mun yadda Yesu bai magana da Turanci ba. Idan ka ce kuma ka yarda da mu'azzi, bai magana da Larabci ba. In ka ce ka yarda da Ruhu Mai Tsarki, bai magana da Hausa ba. To yanzu yadda za a yi mu gane da gaske ne Annabi Muhammadu ne ko ba Annabi Muhammadu ba, eh, mu duba ya yi describing din wanda zai zo. Mu ajiye maganar suna a gefe, a duba description. Let us look at the description. Kun san me Yesu ya faɗa? Bari ga muku ayoyi guda biyu wanda Yesu ya describe din wanda zai zo. Firstly, bari mu ji in First John chapter 4 verse 1 to 2. Bari ku ji me Yesu ya ce muku. The same John da ya rubuta wancan John 16:7, the same John in First John chapter 4 verse 1 to 2, bari ku ji me Yesu ya faɗa. Yeah, Jesus Christ, the son of Mary, said, "Believe not every spirit, but try and test the spirit whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world." Yet by here, you know the spirit of truth. Yet every spirit or every prophet that confess that Jesus is the Christ, yet is of God. But every spirit that did not confess that Jesus is the Christ, yet is not of God. This is an antichrist. Kun gane me Yesu ya faɗa? Yesu ya ce duk wanda ya zo bayana, idan ya gaskanta littafina da koyarwa ta, ya ce ni abin da na zo da shi gaskiya ne kuma daga wurin Allah nake. Ya ce to wannan ku yarda da shi, shine na gaskiya. Idan kuma wani ya zo bayana ya karyata ni, to wannan shine spirit of antichrist. Ya ce wannan kar ku yarda da shi. So ya muke tambayan Kiristoci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaskanta Yesu ko bai gaskanta ba? Qur'ani ya gaskanta littafin Yesu Almasihu ko bai gaskanta ba? Aya ta farko na biyu a Suratul Baqara da Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ya ce ne nazzala alaykal kitaba as we revealed this Quran to you, Muhammad, bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, to confirm which was before it, wa anzala at-taurata wal injil. Allah ya ce we have sent this Quran to confirm the authenticity of the gospel of Jesus Christ. Wannan aya ne na Alƙur'ani. Annabi Muhammad ne shi ya zo da Qur'ani ne ko ba shi ya zo da Qur'ani ba? Sannan kuma a cikin Qur'anin aya take tabbatar da littafin da Yesu Almasihu ya zo da shi gaskiya ne. Baba Haruna ya yi wani magana, ya ce Kiristoci a cikin Bible babu da aya, babu da chapter of Mary a cikin Bible, ko akwai? Amma a cikin Alƙur'ani muna the whole chapter named after the mother of Jesus Christ, that Quran chapter 19, suratul Maryam. Ko duk Qur'ani, bari ku ji, duk Qur'ani babu tabbacin da Allah ya ambaci sunan ta Qur'ani ya yi da Maryam. An ambaci sunan Maryam a Qur'ani sau 34. Kun san sano babu ya ambaci Maryam? Kun san sano aka ambaci sunan Maryam a Bible? Billahi la ilaha illa huwa, sau 18. Kowane Bible sau 18 aka ambaci sunan Maryam. Amma Qur'ani an mace da sau 34. Sannan kuma ita kaɗai ce ta mace wacce aka kira sunanta Alƙur'ani. Ita kaɗai ce aka kira sunanta Alƙur'ani. Sannan kuma Yesu yake ga Kiristoci, duk wanda ya zo bana in ya gaskanta ne, ya ce to ku yarda da shi.
Sannan aya ta biyu kuma in John chapter 16 verse 12 to 14, bari ku ji me Yesu ya faɗa. Yesu yake cewa, "I have many things to say unto you." Yace ina da abubuwa da yawa da zan gaya muku. Yace, "But you cannot bear them now." Amma saboda yawansu ba za ku iya ɗaukar su yanzu ba. Yace, "However, when he, the Spirit of truth, come, he will guide you into all the truth." Yace he will not speak on his own authority. Whatever he hear from God, that is what he will say unto you. And he will take on mine, and he will declare it unto you, and he will make me to be respected to his followers. Ku duba yadda Yesu Almasihu ya gaya musu a cikin Bible. Wannan aya tana John chapter 16 verse 12. Yace ina da abubuwa da yawa da ya kamata in gaya muku, amma saboda yawan su, ko in nace ba zan gaya muku ba za ku iya ɗaukar su yanzu ba. Amma shi wannan ruhun da zai zo, shi zai tafi muku da wannan abubuwan gabaki ɗaya. Magana condition na farko da Yesu ya bayar, ya ce he will not speak on his own authority, whatever he hear from God, that is what he will say unto you. Yace shi wannan wanda zai zo, ya ce ba ya faɗin son ran shi. Duk abin da kuka ji ya faɗa, so abin da ya ji daga wajen Allah ne, Allah ya gaya mana ya faɗa, sannan ya faɗa. Ba haka Allah ya address ne Annabi Muhammad ba, da Allah ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Ku duba wannan ayan Qur'ani ba, Allah ce in huwa illa wahyun yuha. Shi Annabi Muhammad bai taɓa faɗin son ran shi ba. Duk abin da ka ji ya fito daga baki to wahayi ne daga Allah. Sannan Yesu Almasihu kuma yake ga Kiristoci, ya ce shi wannan wanda zai zo din, ya ce baya faɗin son ran shi. Sannan shi wannan wanda zai zo zai gaya muku abubuwa da yawa a game da ni. Qur'ani ya gaya mana abubuwa da yawa a game da Yesu Almasihu, ko bai gaya mana ba? Mu'jizan da Yesu Almasihu ya yi na farko, bari ku ji. A cikin Alƙur'ani muna da mu'jizoji guda biyar wanda ba sa Bible. Mu'jizoji guda biyar wanda ba sa Bible. Amma duk mu'jizojin Yesu Almasihu na Bible, in ka tuna John chapter 2 verse 10, when he changed water to wine, inda ya canza ruwa zuwa giya, ai duk suna Qur'ani. Warkar da makafi, ta da mata, duk wanda suna cikin Alƙur'ani. Amma mun muna da mu'jizozi biyar a cikin Alƙur'ani wanda ba sa cikin Bible. Kuma Yesu ya ce zai kawo muku abubuwa da yawa a game da wanda ba ku san su ba. Mu'jizar da Annabi Isa alaihi salam ya na farko shine ne, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Wannan ba shine magana na farko lokacin da Yahudawa suka yi question na mahaifiyar shi, ya ukta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya, fa asharat ilayhi, ta nuni ga dan su tambaye Yesu Almasihu. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Eh, Yahudawa suka ce ya za a yi mu yi magana da jariri wanda ke cikin zanin goyo? Ku duba wani abu, tambayar da aka yi mahaifiyar shi ne mai aina kika samu wannan yaro? Amma da ya tashi ba da amsa ya ce qala inni Abdullahi, indeed I'm a servant of Allah, atani alkitaba, Allah has given me a book, wa ja'alani nabiyya, sannan Allah ya sanya ni in zama manzo. Kun ga wannan tambayar da aka yi mahaifiyar shi, ai ba amsan ya bayar ba, saboda Allah a ilimin shi na gaibi ya san za a yi mutane nan gaba waɗanda za su yi claiming Yesu Almasihu Allah ne. Shi za maganar shi na farko a duniya ma ya karyata sai ce qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Atani alkitaba, Allah ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, sannan kuma Allah ya sanya ni in zama manzo. Wannan shine mu'jizan Yesu Almasihu na farko. Wannan mu'jizan ba ta cikin Bible. Qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Sannan kun san wani abu mamaki, akwai kuma ayoyi da yawa a cikin Bible wanda suka tabbatar da Yesu Almasihu bawan Allah ne. Wato yan wani barin abu, Kiristoci suna da abun mamaki. Duk Kiristocin duniya, 90 or 95% of Christians sun yi da Yesu Almasihu Allah ne, suna bauta ba. Ko ba su yadda ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk Bible babu ayan da ta ce Yesu Allah ne. Sannan kuma duk Bible babu aya inda Yesu Almasihu ya ce a bauta ba, na rantse da Allah babu. Ai mun sha challenge din Kiristoci. Kuna gani a social media mun sha muku. Ina ko tattauna da muka da pastor ina fari magana, nace duk wanda ya kawo mana aya inda Yesu ya ce a bauta mana, nace zan bar musulunci in koma addinin Christianity. Duk wanda ya kawo ayan da Yesu ya ce Allah ne, mu ma za mu fara bauta mana. Amma sun kasa kawo ba, kuma suna bauta mana.
Sannan kuma akwai ayoyi guda 10 wanda suka ce Yesu nan annabi ne. Ayoyi kuma sun ce shi bawan Allah ne. Ayoyi da yawa. Read the book of Acts, Act of the Apostles chapter 13, Act chapter 3 verse 13. Bible says that Jesus Christ is a servant of God. In the book of Acts chapter 3 verse 26, Bible says that Jesus Christ is a servant of God. In the book of Acts chapter 4 verse 27 and Acts chapter 4 verse 30. Wayannan ayoyi ne guda huɗu a Bible wanda suka ce Yesu Almasihu bawan Allah ne. Duk ayoyin da suna Bible, amma Kiristoci ba su yarda ba. Sannan muna da ayoyi guda 10 wanda Yesu Almasihu ya ce shi annabin Allah ne. Matthew chapter 13 verse 57, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Matthew chapter 21 verse 11, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Matthew chapter 21 verse 46, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Mark chapter 4 verse 6, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Luke chapter 4 verse 24, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Luke chapter 24 verse 19, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. Luke chapter 13 verse 33, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. John chapter 4 verse 44, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. John chapter 6 verse 14, Bible says that Jesus Christ is a prophet of God. John chapter 7 verse 40 and John chapter 9 verse 17, duk ayoyin da sun ce Yesu Almasihu annabi Allah. To abun mamaki a nan shine, ku duba ba a cikin Bible ayoyi ne suka ce Yesu annabin Allah ne, kuma Kiristoci suna karanta ayoyin nan. Ga ayoyin sun ce shi bawan Allah ne, suna karantawa, amma ba su yarda shi bawan Allah ba ne. Sai suka yarda shi Allah ne, kuma su ba su da ayin da take shi Allah ne, kuma suna bauta mar, kuma duk Bible babu ayin da Yesu ya ce a bauta mar. Sannan kuma akwai ayoyi guda uku in the book of Revelation chapter 22 verse 18, and in the book of Deuteronomy chapter 4 verse 2, and Deuteronomy chapter 12 verse 32, and Proverbs chapter 30 verse 6. Ayoyi guda uku, kun san me suka faɗa? Ayoyin da suka ce whosoever that remove or add from what is written in the prophecy of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life. In the book of Proverbs chapter 30 verse 6, Bible ya ce duk wanda yayi wani abu da sunan addini kuma addinin ba a cikin littafi mai tsarki, Allah ya tsine mar albarka. Wannan me yake nuna maka? Duk wanda ya abu, abun baya cikin addini, Allah ya tsine mar albarka. Su kuma Kiristoci duk abun da suke yi da sunan addini, na rantse da Allah ba cikin Bible. Za ku sha mamaki yau, duk abun da kuka san Kiristoci suna da sunan addini, billahi lazi baya Bible. Suna bauta wa Yesu Almasihu, duk babu inda aka ce a bauta wa Yesu Almasihu. Sannan sun ce Yesu Almasihu Allah ne, duk babu inda aka ce Yesu Almasihu Allah ne. Sannan zuwa ce ran Ladi ko ran Asabar, duk babu inda aka ce a je ce ran Ladi ko ran Asabar. Yesu bai taɓa zuwa ba, bai taɓa cewa a je ba. Sannan kuma suna celebrating da Kirsimeti. Kirsimeti is owned by Biblical. Easter is owned by Biblical. Good Friday is owned by Biblical. Going to Jerusalem. Akwai ba pastor da muka tattauna da shi, duk tabbata duk wani abubuwan ba sa ba ko suna yi. Kuma babu ya ce duk wanda wani abu da sunan addini ba cikin babu, Allah ya tsine mar albarka. So duk abun da Qur'ani ya faɗa akan Bible, wallahi tallahi Bible ya tabbatar. Ko da mutuwa da suke cewa duk Kiristan sun yadda Yesu Almasihu ya mutu akan zunubansu, amma ka tambayi Kirista ya kawo ba aya inda Yesu da kanshi ya ce ya zo ya mutu akan zunubansu, wallahi da babu. Ya ce ba Bulus ne ya faɗa, ayoyin Bulus ne. Yanzu ne yake da tsayo. So, ‘yan uwa musulmai, gaskiya kamar yadda muka fara bayani, wallahi akwai ayoyi da yawa wanda suka yi maganar zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yadda suka yi describing din shi. Bari ma ku aya ta ƙarshe, duk musulmi zan sai duba aya nan, zaka sha mamaki. Ku duba Isaiah chapter 29 verse 12 to 13. Isaiah dan shi ne da Hausa Ishaya ko kun san me ayan nan ta ba da, don kulle da ita ne. Ayan cewa ta yi, "The book was revealed unto him who is not learned, and he was asked to read. He said, 'I'm not learned.'" Isaiah chapter 29 verse 12 to 13, ka je ka duba wannan aya. Bible ne fa ya ce an saukar wa wani littafi wanda bai iya karatu ba, sannan ba aka ce mishi ya karatu, ya ce bai ce ni ban iya karatu ba. Mun sha tambayin Kiristoci muka ce daga lokacin Annabi Adamu zuwa yau a tarihin annabawa wanda aka saukar wa littafin da su Kiristoci sun yadda annabi ne, in ba annabi ba wanda ake saukar littafi ba, sun yadda annabi ne. To wani annabi? Mun sha challenge din Kiristoci daga lokacin Annabi Adamu zuwa yau,
Ku gaya mana a tarihi wani annabi ne aka ce an saukar mar da littafi, mala'ika ya ce wannan annabi ya yi karatu kuma ya ce bai iya ba? Ku gaya mana a tarihin duniya wani annabi ne, ko Yesu kasa faɗa. Akwai tambayoyin da in muna muƙabala da Kiristoci muna gani, akwai tambayoyin da in mun musu ba sa iya amsa, ba sa iya amsa. So akwai irin wayannan ayoyin wallahi da yawa a cikin Bible, kuma alhamdulillah wannan shine dalilin da yasa idan muka irin karatu na converting, muka tattauna da fastoci ko muka tattauna da Kiristoci wayanda suke da rabo a cikin su, za ku ga suna karɓar musulunci. Wayanda suke bi na social media za su ga wani fasto ɗan Fulani wanda ya musulunta. Wanda fasto ɗan Fulani yana da mun tattauna da shi sau biyar na shida. Ya zo abubuwan da muka faɗa da kan shi zai ce shi gaskiya gane abun da fa gaskiya ne. Ya ce wallahi ya yarda hujjojin da ya zaɓi. Ya ce amma shi matsalar da ya in ya musulunta, church tana biyan shi albashi kowane wata 280,000. Domin ya musulunta bai san ya za a yi ba. Wallahi nake ga mu za ku ga har mun hira da shi, mun san sa a social media. Abin da ya sa in post ya musu da muke sa a social media ko Kirista, kun san me dalili? Saboda gudun munafurci. Idan yanzu ka musulunta muka sa ka a Facebook, Kiristoci sun tabbatar yanzu ka musulunta. Ba rana ne ba. So kaga sun san yanzu kai musulmi ne. To za su yanke duk wani alaƙa da kai, ta yadda zama cikakken musulmi. Amma idan ka musulunta da Kirista, ba muna samun irin wannan matsalar ba zai nuna Kiristoci ya musulunta ba. Ba zan ko kun gane ba. Ya zama Kiristoci bai san ku nan ya nuna muku yana tare da ku, su ya nuna musu yana tare da su. Shi yasa idan mutum ya musulunta, ya mu yi bidiyo da kai mu sa a social media, to Kiristoci suna ga ganin ka a social media ga to shi kenan. Kuma wannan pastor mun yi hira da shi, daga ran da muka sa bidiyo na social media, a ranar aka sai mana albashin shi. Gidan da yake da can da aka bashi mutum aka ce ya tashi. Duk za ku gani. So ya gane, ya ce shi ya yadda zai musulunta, amma matsalan shi ana biyan, in ya musulunta yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku, bai san ya za a yi waƙa gonan shi a kusa a yi girbi. Mun yi hira da shi, wanda suke bin masu social media za ku gani. So amma dai aka ba ƙarfafa mishi tun da na tabbatar, ya ce tun da ka gane musulunci gaskiya, na dai ka bar misalai. Na ce yanzu kace ba za ka musulunta ba, ya kai girbi ko yawa, na ce kuma ka mutu da lokaci ba. Saboda haka mun haka ne muna ba shi kalmar shahada, muka ba a social media, Kiristoci suka yanke masa suka watsa mana shi gaba ɗaya, muka turu wani abu na koya da to haka dai muka dan nema mar taimako, aka kama mar hayan gida da wasu abubuwa ne da sauransu. Kuma yanzu haka a Billiri akwai wata ƙungiya na musulmai da addini haka, na manta sunan su, muka haɗa su da su. Yanzu haka yana koyon addini, yana komai, kuma insha Allah yana daga cikin muke so programming din shi za mu fara fita da'awa da su. Wannan pastor za ku ji lokacin da muke hirar da shi, ba Fulatani ne, pastor dan Fulani, da Fulatanci yake wa'azi. Musulman da ya bari Krista, za ku ji ya faɗa idan ce wallahi sun fi mutum 1000. Tun yana ɗan ƙarami aka ɗauke shi aka kai shi makaranta na missionaries ɗin nan. Idan yana karanta Bible, kusan ya haddace surorin Bible da Fulatanci. Kuma su Fulani ne, babbar gari ne. In dai har kana jin yaren su, to za su saurare ka. Ka gane? So yawancin Fulani kuma na jeji wanda ba su yi karatu ba, haka ya ta misleading da su da kanshi. Ya tafi duk ƙauyukan da ya biya batar da su, in samu lokaci za mu bibiyi wannan ƙauyukan mu je ya gaya musu, ya ce to wancan fa addinin da ya gaya musu ƙarya ne. Yanzu da gaskiyan gaba ki da su, to mun yi magana da shi dama lokacin saboda damana ne. Na ce to ya bari idan ruwa ya ɗauke rani abu da insha Allah za mu shiga duk wannan ƙauyukan. So yan uwana, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladan shi, abin da ya kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah Ubangiji ya fi mana.
Allahu Akbar. Sheikh Adam Aminu Ashaka, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka da wayanda suke kallo live a Facebook da kuma wayanda speaker yake kai musu, sun san dai saƙonni ya isa yadda ya kamata. Kuma har yanzu dai ƙofa yana buɗe, malam yana jiran tambaya daga wajen makwabtanmu. Duk wanda yake da tambaya, ƙofa yana buɗe domin shi ya zo ya tambaya, ko kuma akwai abun da yana ga an faɗa ba daidai ba ne. Malam yana ƙalubalantar kowane Kirista. Ga Bible na suna nan daban-daban, akwai kuma wanda Allah ya tanada masa a cikin kansa. Babu shakka, kamar yadda dai muka sani, muna da maluma guda uku wanda za su gabatar da karatu kafin nan babban malaminmu shi kuma ya yi taliki ga baki ɗaya. Amma kafin nan, don Allah, tsakani da Allah, matasa, wane ne wanda bai ji sha'awa a ce shi ma ya zauna yana warza na Bible haka ba?
Waye ne wanda bai ji wannan sha'awa ba? So gaskiya kuma mun yi baya a wannan karatun, mun yi baya. So bisa ga haka muke sanar da 'yan uwa akwai wannan karatun din a nan Taraba State, wanda gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 4 za a yaye ɗalibai na comparative. Sannan kuma akwai wanda yanzu haka suna kan lecture, wanda ana professional diploma a kai, wanda Dr. Aminu Sa'ad shine jagoran wannan center na for Islamic Propagation and Comparative Religion Education Service, wanda kuma a gefe na Dr. Kabiru Adam Lamido Gora, wanda shine ICT director din duka gabaki ɗaya. Mu ma muna cikin wannan tafiyan din. So sabili da haka muna gayyatan yan uwa a zo bayar da wannan certificate gobe, kuma za a sake ɗeban ɗalibai. Duk wanda yake shirye, ƙofa yana buɗe da izinin Allah. Kuma in Allah yadda muna kyautata zaton manya-manyan bakin mu nan za su zo su ƙara ƙarfafa mu a wannan waje gobe idan Allah ya kar mu ƙarfe 4 a masallacin Bimbas da izinin Allah. Sannan kuma wannan ayyuka kwana 3 muka fitar da awa, ba sai na faɗi yankunan wajen ba. Wallahi a kwana 3 mutum 18 suka musulunta, ga suna. Jiya ƙarfe 12 na dare muka dawo cikin garin nan. Sun yi ta tambaya, sun yi ta tambaya a gari na ƙarshe da muka je. Hakan suka yi ta tambaya, aka yi ta ba su amsosi, har suka rasa ya za a yi. Ƙarshen ta aka tura ana gayyatan fastocin, suka ce duk members nasu su bar wajen. Sun rasa ya za su yi. To wanda a cikin wanda suka musulunta nan an samu mutum kusan huɗu, wanda mutum hudun nan duka Kiristoci ne. Sannan an sake samun masu bautan dodo, duka sanadiyan tafiyan da muka yi da su. Muna roƙo Allah ya tabbatar da su a musulunci. Sannan bayan ga haka kuma wannan tsari na tafiya na Muslim Youth for Peace and Awareness Forum da take shiga lungu da sako take da'awa, da su mun ji Amir wanda ya yi bayani a shekara 2 yanzu, waɗanda ya yi bayanin waɗanda suka yi rijista ne, wanda ribat ɗin da aka yi rijista da su, fom nasu na ƙarƙashin mu ne, mutum 700. Ka bar wanda su ba a yi rijista da su ba. Shi yasa yanzu akwai bawan Allah da ya ba mu fili, wanda da ya ba mu filin da ya kai miliyon 4, yanzu ya ba mu wanda ya fi ma na miliyon 10 don a gina center. Ba mu da center a nan, amma ga su suna da center daban-daban, wanda idan mutum ya musulunta to za mu ajiye shi a wajen mu koyar da shi musulunci. Yadda ake shiga ƙauyuka a je a ba da kalmar shahada, haka za ka dawo ka same su ba ilimi. Amma in aka sauko da su a duwatsu, aka ɗauko su, aka zo aka ajiye su a wannan center ɗin, za su samu ilimi, za su samu karatu. In ya ɗauki lokaci har kaga sun koma su ma suna da'awan ɗin. Za a gina masallaci, za a gina hostel na maza da mata, wanda wannan center ɗin yana nan. Wani bawan Allah ne, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka. Yanzu haka shi ya ba mu siyana wanda muke shiga lungu da sako muke da'awa. Allah ya yawaita mana kuma irin su a cikin al'umma. So sabili da haka muna da form, mu members din mu muke ɗaukan ɗawainiyan kanmu, kowa yana ba da 1,000, 2,000, duk abun.